Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX, aka King of Northern Sniper Entry. So a kwanakin baya na yi videos guda biyu wanda na yi explaining akan ascending da descending channel. So a yau a wannan video, insha Allah, ina so in yi maku bayani ne akan yadda za mu iya combining both trend lines da kuma support and resistance da za mu yi trading. But amma mainly a wannan video ɗin nan zan yi focus ne na farko akan trend lines din, I mean, sorry, akan support and resistance din. So idan kuka kalla video ɗin nan har ƙarshe, in kuna son in yi continuation na combining both trend line da support and resistance, sai ku comment in a section so that sai in sani, sai in yi video din shi ma in maku uploading. But amma kafin nan, kafin mu fara video din, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel ɗin nan, please and please and please ku yi subscribing. Ba zai take naku komai ba, ba kuɗi ake biya ba, komai ba ne. Just subscribing kawai za ku yi and you'll be able to get duk wani sabon video na uploading, za ku zama notified. In kuma already kun riga ku yi subscribing, ku yi liking video ɗin nan, ku yi sharing, ku yi commenting in kuna son continuation na video ɗin nan. Kun gama kallon video ɗin nan, insha Allah kuma zan yi making continuation na video din. So without further ado, let's get into the video. So kamar yadda na ce, na yi bayani akan trend lines, which is the ascending, the descending channel. So kuma na baku some few examples akan yadda za ku iya using wayannan method ɗin nan ku entering trades naku. So yau a wannan video dai ina son adding mana wani abu dai wanda za mu iya adding nashi to our trade, wanda kuma insha Allah I believe is going to add a lot of win rate a trading da za ku dinga taking, insha Allah. So kamar yadda muka sani, a kwanakin baya akwai video da na yana na a YouTube channel din wanda na yi explaining akan support and resistance da kuma yadda ake trading support and resistance. So wannan zai zama kamar is just a part 2 of wannan video ɗin nan, but amma in a unique way, wanda kuma wannan is going to look so so different akan wanda na yi a bayan can, saboda wancan na yi explaining purely akan support and resistance ne. But amma wannan is still the support and resistance, but amma in a tweak way wanda ya zama cewa it's been modified ko kuma it's been looked to the best of ko kuma ce to the simplest way yadda zai zama cewa kowane trader zai iya understanding support and resistance. So me support and resistance na farko? A lot of traders, including myself, we all believe that support and resistance is a situation whereby kila market ya yi respecting level ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so za mu ce wannan is a resistance ko kuma is a support. Misali, mu ce muna da irin wannan move ɗin nan da ya faru. So saboda market ya zo ya yi tapping nan so ɗaya, ya ƙara respecting wannan zone ɗin nan, ya zama resistance. Market ya yi breaking, ya dawo ya retesting a nan wurin nan, so za mu ce ya dawo support. So abin da ake gaya mana ko da yaushe as a traders ko kuma as a support and resistance traders a nan wurin nan shine duk lokacin da price ya dawo support level, an ce mana mai buying. But amma in muka duba nan wurin nan, sometimes ba lallai market ya respecting wannan support level din ba. Sometimes price zai iya zuwa support level ɗin nan, misali in muka yi buying, sai muga market ya ci gaba da selling kuma. Mun gane ko? Wani lokacin kuma za mu jira mu ce, okay, to tunda market ya yi breaking support level da resistance, bari mu jira shi in ya zo resistance sai mu sake selling. Sai mun zo ya zo resistance ya fara selling, sai mu ga ya yi taking namu out, kuma sai mu zo mu ga ya ci gaba da selling din to the downside haka, ma'ana ya yi stopping namu out, market din kuma sai ya zo ya ci gaba da selling. So a lot of traders in this situation za su zama very very frustrated. Mun gane ko? Saboda me? Na farko ka yi taking trade a nan wurin nan, ka yi losing, ka sake taking wani trade a nan wurin nan, ka yi losing. Because as a trader, psychologically, maybe if you are not, though I'm not going to in cire kowa a wurin nan, zan iya cewa kusan almost every trader, 90% of traders, if not 95% of traders, they get psychological touch based on minimum of 2 to 3 losses.
Za ga mutum yana trading, in ya samu loss na farko, loss na biyu, loss na uku, sai ya fara psychology nashi ya fara messing around da shi, ya fara thinking otherwise, zai fara tunanin like the market is watching abin da yake yi, kaza da kaza da kaza. So what next would happen? Za ga mutum ya shiga stage of frustration, stage of FOMO and all stuff like that, just ya ga cewa ya yi recovering abin da ya yi losing. But amma kuma akwai wani abu da trading, from the moment da mutum ya yi taking losses, ya shiga wannan stage nan, baka wasa ba, to daga lokacin kuma za ka fara taking much bigger losses. Saboda me? You are not in your right state of mind, hankalinka ba kwance yake ba. All you need to do kawai is just you want to recover profits, kuɗin nan da kai losing, you want to recover it back so that ya zama cewa account ɗinka ya dawo back to what it is. So in muka duba nan wurin nan, is something, wannan abin nan is very very bad based on psychology na trader. So in this case, I'm going to show you a way, zan nuna mana hanya da zai zama cewa we can reduce wa'innan losses ɗin nan, kuma ya zama cewa even if we took losses, zai zama cewa ba za su dame mu ba. Mun gane ko? Me yasa na ce ba za su dame mu ba? Saboda losing trades ɗin da za mu taking losses ne wanda ba su da yawa, maybe yan kaɗan ne. Maybe misali mu ce za mu taking loss maybe 5 pips, 10 pips, based on, it depends akan pairs ko kuma it depends akan level da mutum yake so ya put in stop loss nashi. Sannan kuma idan ba ku manta ba, always na sha gaya mana, ni I'm a type of trader wanda I believe in the power of risk to reward. Mun gane ko? Me nake nufi da haka? Most of my trade, if not 99% of my trade da zan take, ina taking trade dina ne with nothing less than 1 to 10 risk to reward. Mun gane ko? So wannan shine zai ban daman da ko da a ce na yi taking trade guda biyar na yi losing, ba zai dame ni ba, as long as zan samu trade guda ɗaya da zan yi winning. Mun gane ko? Saboda idan na yi losing trade guda biyar, that means I'm losing like 5% kenan. In na yi winning trade guda ɗaya, na yi making 10%, na yi recovering 5% ina da extra 5% profit. So muka duba nan wurin nan, wannan is a type of risk management wanda yake it can help you grow in a short period of time, kuma zai zama cewa you can handle your losses, you can handle whatever type of emotion that is going to come your way. So ban son cika mu da surutu based on wannan psychological issue, though we are not talking about psychology, but amma ina so ku san wannan abin ne so that ya zama cewa you can use it, you can take advantage of wannan, ya zama cewa kun yi apply nashi to your trading, and insha Allah is going to help you really really much. So a wannan video din ba zan yi mana alkawarin maybe we can catch 1 to 10 all the time ba, but amma minimumly za mu iya samun 1 to 5 risk to reward trade wanda za mu iya taking each time muka samu trade. So idan muka duba nan wurin nan, za mu ga cewa kamar na explaining, aka ce mostly za a ce mana price in yi touching one touch, two touch, ya zama resistance. In price da zai iya selling, ko kuma price ya breaking ya da support, in price da za mu iya buying. So sometimes za mu yi taking buy trade as a support level din, amma zai zo ya hitting namu out. Sometimes za mu taking sell trade at resistance, zai zo ya stopping namu out. So kuma wannan maybe is coming from lack of understanding yadda za mu trading support and resistance namu. So maybe wannan shi yake causing mana wa'innan issues nan da sauransu. So kamar yadda na ce a wannan video din, insha Allah zan nuna mana one way da za mu iya trading support and resistance. Ko da ce mun yi losing trade, we will be able to recover our trade, and insha Allah is going to help us really really well. So bari mu goge mu shiga cikin charts so that saying explaining real quick. So na farko, let's look at the way aka koya mana trading support and resistance da kuma yanda na figuring out yanda zai zama cewa you can trade support and resistance easily without much fear. So idan muka duba nan wurin nan, abin da za a ce mana when it comes to trading na support and resistance, mai looking from left har zuwa inda current market yake, inda muka ga cewa akwai number of touches, za mu marking nashi. Misali a ce nan wurin nan, muka drawing nan, za mu ga cewa wannan level din is a level of support, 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 support. Mun gane ko? Nan ma ya zo ya zama support. So abinda za a ce mana wannan shine, in market ta sake dawowa nan wurin nan, mai selling stop loss namu a nan, mai taking profit maybe somewhere around nan ko kuma around any level of resistance. Abin da ake nuna mana kenan. When it comes to resistance kuma, shi ma still za mu looking to the left, za mu looking for area of resistance. Misali mu ce kamar nan wurin nan, something like this.
Za a ce mana nan kuma shine area of resistance namu, nan resistance, resistance, na it breaks out, nan kuma wani resistance. So za a ce mana duk lokacin da price ya da resistance, za mu zo mu selling daga wannan resistance level din. But amma abin da nake so mu duba nan wurin nan shine, so nawa market ya respecting support level based on wannan method ɗin nan, so nawa ya respecting resistance level? In muka duba nan wurin nan, shine abin da na gama bayani yanzu nan. Market ya dawo resistance, an ce mana mi selling, mun yi selling, market ya breaking out, mun yi selling kenan, market ya dawo support kuma. Nan wurin me ya faru? Market ya dawo support, an ce mi buying, price ya breaking out, ya yi stopping namu out. So a wannan situation ɗin nan shine nake magana na ce za ku ga trader za su zama very very frustrated, mutum ya rasa me ya kamata ya a market ɗin da sauransu. So ya za a yi mu avoiding wayannan abubuwan nan ko kuma mai reducing wayannan abubuwan nan? Na farko, ina so mu fahimta the main yanda ake finding support and resistance. Ba wai lallai sai market ya yi touching so ɗaya, so biyu, so uku ba. No, support and resistance are swing highs and swing lows. Misali, mu ce muna da market da ya creating high, ya creating, I mean low, ya creating high, sai ya fara making pullback. So wannan pullback nan da ya fara making, wannan low ɗin nan da muke da shi a nan wurin nan, that's our support level. Wannan high ɗin nan da muke da shi a nan, that's our resistance level. Mun gane ko? So in this case, abin da ake expecting market ya nan wurin nan abu biyu ne kawai. Is either if price ya dawo ya zo maybe wannan support level ɗin nan, ya respecting nashi, ya ci gaba da pushing, ko kuma price ya breaking nashi, ya retesting, ya ci gaba da selling. Mun gane ko? Ya retesting, ya ci gaba da selling. And in muka duba nan wurin nan, time the price ya breaking nan wurin nan, so it's telling us that wannan low ɗin nan ya riga ya gama aikin shi. Wannan low din ya riga ya gama aikin shi. So what do we have now? We have a new resistance a nan wurin nan, saboda wannan resistance nan is not yet been touched, price bai dawo cikin shi ba. So a kowane lokaci za mu iya expecting, duk lokacin da market ya dawo kan shi, maybe za mu iya ganin reaction, market zai iya yin selling. Mun gane ko? So in muka duba, za mu ga cewa a time da maybe market ya fara pulling back, zai iya bari mana wani level a nan na support a nan, new one kenan. Muka duba, za mu ga price bai taba dawa wannan level din ba. Za mu ga price ya dawo wurin. So za mu expecting, maybe in case za mu expecting market in ya dawo, market ya ƙara koma, probably maybe market ya breaking, zai retesting, sannan market ya ci gaba da selling. So in muka duba based on wannan abin da nake explaining, za mu ga cewa market is creating a structure mana, yana mana creating market structure either to the downside or to the upside, depending on trending da market din yake. Mun gane ko? So wannan shine zai ba mu daman da za mu yi understanding current support da current resistance, wanda wa'innan resistance da support in currently waɗannan sun fi wa'inda suka yi happening, wanda za a ce mana sai suna da number of touches, sun fi su zama very very powerful. Mun gane ko? Saboda abu da nake so mu gane a nan wurin nan shine support and resistance kaman ƙofa ne. Mun gane ko? Misali, mu ce ƙofa ne, ka zo ka je daga baya, ka zo da gudu ka duka kofan nan, sai zama cewa ƙarfin da kofan nan yake da shi zai rage, ko kuma kofan zai jijjiga. Ka ƙara dawa sau biyu ka buge shi, zai ƙara ragewa. Maybe time da ka zo ka ci gaba da dukan kofan nan, kana dukan shi, kana dukan shi, har zai zo ya kai lokacin da kofan zai balle. Mun gane ko? Zai zo ya buɗe. So haka support and resistance yake, kaman ƙofa ne wanda in price ya touching nashi so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, zai zama very weak. Mun gane ko? Zai zama very weak. So in ya zama very weak ɗin nan, maybe na biyar din da market zai dawo, zai iya breaking nashi. Wani lokacin in market din ya zo with a lot of volatility, so ɗaya, so biyu, zai zama totally weak. A na ukun market zai iya breaking nashi out. Wani lokacin so ɗaya ma kawai market zai iya zuwa ya breaking nashi out. Mun gane ko? So in this case, yana da kyau ya zama cewa kai mu zama cewa mun yi relying akan support and resistance wanda za a ce mana sai sun zo sun ta respecting, respecting, respecting. Though definitely sometimes za su iya yin holding, but amma in ka ga cewa sun yi holding, to in ka duba very closely, za ga cewa akwai new resistance ko kuma new support wanda suke kusa da su, wanda ya zama cewa su suka sa su suka yi holding. Mun gane ko? But amma as long as wannan structure din is been broken, so definitely wannan structure din ya riga ya gama aikin shi. What price would do, price zai creating sababbin structures ne, either support level ko kuma resistance level. Mun gane ko? So in this case, abin da za mu yi a nan wurin nan shine, duk lokacin da muka zo market, what we try to identify is za mu ƙoƙarin mai identifying current support level namu da muke da shi.
Da support and resistance level namu da muke da shi, that's our current swing high and swing low, which has never been touched. Mun gane ko? Wanda price bai zo ya yi touching ba, su ne za mu zo mai looking into. Misali, mu ce muna da something like this. Mun gane ko? So in muka duba nan wurin nan, bari mai da wannan. Misali, mu ce wannan mun ga wannan abin nan ya faru on the 4 hour time frame, wanda zan zo mana bayani still. Mu ga mu ce ya faru in 4 hour time frame. Mun san cewa muka da 15 minute time frame, if price is coming back to wannan support ɗin nan, za mu ga price yana creating move ɗin nan haka. Za mu ga price yana creating structure to the downside haka, wanda in muka yi following nashi, in muka je based on abin da muka na yi bayani akan ascending da descending channel, za mu ga cewa price din yana creating descending channel a nan wurin nan. So a nan wurin nan muka duba, za mu ga cewa muna da confluence guda biyu. Mun gane ko? Me confluence na biyu? Na farko muna da price coming back to support level, na biyu kuma muna da descending channel. And me na gaya mana, idan muna da descending channel is a sign of a buying opportunity. So a nan wurin nan za mu iya cewa ok, ba za mu yi taking trade ɗinmu ba tukunna sai mun ga price ya yi breaking descending channel ɗin, wanda zai zama cewa ya ba mu confirmation da za mu yi taking trade ɗin back to the upside. Mun gane ko? Za mu iya using wannan method ɗin na farko. Na biyu kuma za mu iya cewa ok, bari mu gani abin da price ɗin zai ci gaba da pushing to the downside ne kafin ya breaking back, sannan mai buying ko yaya. Still dai muka duba, za mu ga cewa we still come back to wannan descending channel ɗin nan in time of looking for our trade. Na farko kenan. Na biyu kuma still za mu yi following ways da aka nuna mana din, wanda aka ce since is a fresh level, in price ya dawo support level din, za mu buying. So za mu jira price ya dawo support level din. In muka ga sign of rejection, za mu iya yin buying. Mun gane ko? Za mu iya yin buying in muka ga sign of rejection. Ko kuma misali mu ce okay, mun yi buying, sai muka ga market ya ci gaba ya breaking, ya stopping namu out. So abin da za mu jira nan wurin nan, ba za mu saurin selling ba, za mu jira dan pullback. In muka jira price sai pulling back, mai price zai mana creating? Price zai mana creating sabon support level a nan wurin nan. Mun gane ko? Zai mana creating sabon support level. So at the breakout of wannan support level ɗin nan, maybe with a retest ko kuma at the breakout din kawai, za mu iya yin selling. Mun gane ko? So sometimes marketing zai iya yin haka. Wani lokacin kuma price din zai iya in yayi breaking out din, yayi stopping namu, muna expecting kila ya create mana wani minor support level wanda za mu jira price ya breaking mai selling, sai mu ga price din kuma ya koma. So in price ya dawo ciki, me za mu jira? Za mu jira a retest ko kuma ya mana creating sabon resistance kamar yadda muke nan, ya mana creating something like this, sabon resistance haka. Then at the breakout za mu iya selling, ko za mu iya jiran breakout and retest, sannan sai mu buying wannan market into the upside. So idan muka duba nan wurin nan, zai zama cewa ko da ce mu yi taking losses a nan wurin nan, pricing da ya sake koma ciki ya breaking, za mu iya taking buy, wanda at least zai iya ba mu kusan 1 to 5 risk to reward, wanda za mu yi recovering wannan losing trade da muke da shi a nan wurin nan, za mu yi recovering nashi a nan wurin nan with extra profit. Mun gane ko? So wannan shine abin da nake so nuna mana on the chart yau ɗin nan. So bari nuna mana a jikin chart yadda za mu iya using wannan method ɗin nan domin ya zama cewa mun yi looking for trade. So in this case, I'm going to use the 4 hour time frame so that ya zama cewa na explaining nashi much more better. So idan muka zo 4 hour time frame, let's start with somewhere around nan. Idan muka duba nan, za mu ga market mu daga nan wurin nan ya dropping, wanda yake muka duba za mu ga cewa wannan is a previous support level wanda price ya breaking. Muka duba, price ya pulling to the downside, price ya tafi to the upside, sannan ya zo yi breaking. So inda a ce muna trading based on in price ya dawo immediately back into the support ne, a smaller time frame, za mu cewa za mu sa entry namu a nan da stop loss namu a nan. So za mu ga price ya yi stopping namu out, but amma because is a fresh support level and kuma ba za mu yi taking trade immediately ba sai with a confirmation, shi yasa maybe za mu iya avoiding wannan taking losses ɗin nan. Za mu jira price, mu ga abin da price zai in price ya kawo wannan level ɗin nan. That's number one thing kenan. So abu na biyu da nake so mu understanding a nan shine, look what happened: price ya breaking. So the price ya breaking, me na gaya mana? Za mu iya jiran retest, sannan sai mu selling. So let's take for example, mu ce price mu bai riga ya breaking ba. Mun ga wannan price na nan wurin nan ya creating wannan high ɗin nan. So abin da muke jira yanzu, muna da resistance a nan. Mu ce price ya dawo wannan Support turn into resistance nan. So muna so mu ga price in ya dawo support ɗin nan, in zai ba mu opportunity da za mu buying, sai mu buying, in kuma ya breaking, sai mu selling. So wannan kamar yadda ce a 4 hour time frame. So za mu iya komawa 1 hour time frame ko 15 minute time frame, but amma for the sake of wannan video ɗin nan, zan advise mu using 15 minute time frame saboda ya zama cewa we can have a very very small stop loss. Mun gane ko? So bari mu koma area din. So bari mu gani. Okay. So idan muka duba na wurin nan, za mu ga wannan shine abin da ya faru. So wannan shine 4 hour time frame support da muka yi drawing, shine 4 hour time frame support da muka drawing a nan wurin nan. So idan muka duba nan wurin nan, za mu ga cewa price din da ya dawo support level din, me ya faru da ya dawo support level din? So mun ga sign of rejection a nan wurin nan. Kuma za mu yi, okay, let's bari mu manage, mu reduce na shi haka. So mun ga sign of support a nan wurin nan, and abin da aka gaya mana shine in price ya dawo support level, maybe ya yi rejection, ya yi rejecting, za mu yi buying. Maybe mun sa buying namu a nan, stop loss a nan, muna expecting mu targeting nan level ɗin nan haka for like 1 to 3 risk to reward. But amma me ya faru? Pricing sai fara moving in our favor. Maybe we are so excited, then price ya zo ya stopping namu out. So yanda price ya stopping namu out ɗin nan, mun san cewa okay, market ɗin yanzu nan is not ready to respect wannan support level ɗin nan. Mun gane ko? So me za mu jira? Za mu jira price ya retesting. After the retest, za mu iya looking for selling. So sai muka ga price ya breaking, sai fara pulling back. So kamar yadda na gaya mana, za mu iya jiran retest ko kuma za mu iya jira ya creating mana first level of support again. In ya creating level of support ɗin nan, za mu iya yin buying at the break, selling at the breakout. So muka duba nan, wannan shine first level of support da ya creating after the breakout. Daga nan ne market ɗin ya fara pushing. So idan muka duba nan wurin nan, za mu ga duk abin da yake cikin nan wurin nan is a range, market ranging ne na wannan low ɗin nan da price ya breaking wannan support din. So za mu iya jira price ya dawo retesting, sannan sai mu selling after the retest. So mun ga price ya retesting, price ya fara rejecting, so za mu iya taking sell namu nan, maybe stop loss namu above na level ɗin nan, and then za mu iya mu fara selling daga wurin nan. That's number one thing kenan. Number two kuma, za mu iya cewa okay, for us to sell, bari mu drawing trend line. Maybe after the breakout of wannan trend line din, za mu iya putting selling trade namu. So maybe a nan wurin nan mun ga breakout na trend line din somewhere around nan, mun yi selling, stop loss namu maybe somewhere around nan, and then market ya fara in drawdown push, sai zo ya ƙara stopping namu out a nan. So inda ya stopping namu out a nan wurin nan, it's still a one big move in muka koma a higher time frame, which is the 4 hour time frame. So ya sake dawowa support level namu, so za mu iya ƙara drawing wani trend line a nan, sai mu ce okay, at the breakout, then we can still sell. So muka ga breakout a nan wurin nan very nicely, with our stop loss maybe somewhere around up nan wurin nan, then we can take our trade all the way to the downside, maybe 1 to 5 risk to reward. Kamar yadda na ce, zan iya nuna mana ways of taking up to 1 to 5. So muka duba nan wurin nan, za mu ga cewa mun samu wannan trade ɗin nan, very clean trade of at least 1 to 5 risk to reward. So sannan kuma in muka duba wurin nan, nan shine first level na pullback after the breakout. So in muka duba nan wurin nan, za mu ga after breakout din za mu iya selling, but amma candle din da ya breaking out yana da girma, so maybe za mu iya avoiding wannan sell din. In kuma muka koma maybe much smaller time frame, za mu iya kila samun maybe 5 minute time frame candle da ya breaking out, ya closing around somewhere around nan, za mu iya sa stop loss namu a nan. Shi ma za mu iya targeting same level da target namu na farko. So muna da 1 to 5 a nan, muna da 1 to 2.8 a nan wurin nan, kusan 1 to 8 risk to reward a wannan two trades nan da muka yi taking. So za mu iya securing wayannan profit nan, za mu yi making wannan profit nan. So muka duba na wurin nan, za mu ga cewa understanding wannan method ɗin nan is very very much easier. Mun gane ko? Is very very much easier than the normal way da zai zama cewa za mu dinga marking a lot of support and resistance level. Wasu ma za su zama very confused saboda za su dinga tunanin Level ɗin nan da na drawing ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ya yi daidai ko bai yi daidai ba. But amma if you understand the structure haka kawai, za mu ga cewa zai zama mana hanya mafi sauƙi da za mu yi understanding market. So back to 4 hour time frame, bari mu ƙara duba wani example guda ɗaya domin mu ga yadda za mu yi understanding wannan. So this is what happened. This is what happened. Bayan market ya yi breaking nan, ya koma ya retesting, me muka creating a nan? Mun yi creating low, and wannan low ɗin nan is a fresh low wanda price bai tapping nashi in ba. So price sai breaking nashi, me zamu jira? Zamu jira price sai retesting wannan level ɗin nan. Mun gane ko? Zamu jira price sai retesting wannan level din. So on its way to the downside nan, price sai bar wannan level din, sai push him to the upside, sai fara creating mana wani level of support a nan wurin nan. That's the price ya fara pull back din. But amma ba zan drawing wannan ba tukuna. Let's go back to 15 minute time frame, since wannan shine entry time frame da zamu muke using a wannan video. So let's go back to 15 minute time frame. So please and please, kamar yadda ce, idan wannan video ɗin nan abin da nake, in dai ya zama cewa kuna karuwa da shi, dan Allah ku yi subscribing, kuma ku yi liking video din, kuma ku yi sharing domin ya zama cewa other people su ma sun karu da shi. And I believe everybody is going to understand abin da nake explaining a nan wurin nan. So idan muka dawo for 15 minute time frame, bacin mun ga breakout ɗin nan on the 4 hour time frame, so za mu jira, kamar yadda ce, za mu jira price ya dawo jikin resistance. So idan muka duba nan wurin, abu da nake so in kara mana nan wurin nan shine, in muka duba a 15 minute time frame, zamu gan shi kamar is a very long term price action, but amma saboda muna amfani da higher time frame, which is the 4 hour time frame, za mu iya zama very very patient mu jira har price ya dawo nan. Mun san cewa the only thing kawai shine in price bai dawo nan din ba, maybe low din da ya creating a nan wurin nan on the 4 hour time frame, price zai yi breaking nashi, ko kuma price zai dawo wannan level ɗin nan sai ya sake reacting. Mun gane ko? So in muka duba nan wurin nan, nan muka ga breakout din, but amma a 4 hour time frame nan ya tsaya kafin market din ya fara.